الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkamu da saduwa a majalisi na 11 cikin majalis ɗinmu na tafsirin Alkur'ani mai girma. A yau 11 ga watan Ramadan, hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam ta 1442, wadda ta yi daidai da 23 ga watan 4, shekara ta 2021 ta miladiya. Yau insha Allah za mu tashi a cikin tafsirin da muke na Alkur'ani mai girma a wannan wata na Ramadan. Za mu tashi aya ta 51 a cikin Suratul Furqan insha Allah. Amma kamar yadda muka saba, ga tambayoyi da 'yan uwa suka turo, waɗansu daga ciki za mu amsa su bi idnillahi, wala haula wala quwwata illa billah. Wannan ya ce, Allah ya ƙara ma malam lafiya da imani da tsoron Allah, amin. Malam, ya halatta mutum ya dinga cewa a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim, saboda kar shaidan ya sa shi waswasi a cikin sallah? Allah ya mayar da malam gida lafiya, amin. To, a yaushe ne zai rinka? Bai yi bayanin yaushe ne zai rinka faɗa ba. Shi dai wannan zikiri ne wanda yana da mahalli, shine lokacin buɗewar tilawar Alkur'ani, buɗewar tilawar Alkur'ani. Haka zalika idan kuma mutum ya shiga halin da ake so a nemi tsarin shaidan, kamar halin fushi, kamar yadda ya zo a cikin Sunan Abi Dawud, waɗansu da wani da yana rigima da wani, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya san kalma da in ya faɗa, wato abin da ke tare da shi na fushi zai nutsu a gare shi. Ya ce shi ne ya ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, neman tsarin ina neman tsarin Allah daga shaidan a tsinanne. A waswasi a cikin sallah, mutum zai rinka yaƙi da shi ne da zuciyarsa, zai rinka yaƙi da shi ne da zuciyarsa. Kuma wannan ije shi da kake yi, ya zo ka kau da shi, ya zo ka kau da shi, wannan mujahada ce, ita kanta ibada ce. Kana ƙoƙarin yin haka, ita kanta ibada ce. Amma mutum yana neman ai taimako ga Allah daga sharrin shaidan a farkon sallar tasa, tunda daga cikin mahallin yin isti'aza din a cikin sallah shine bayan mutum yayi addu'ar istiftah. Bayan du'a'ul istiftah, idan zai fara karatun Fatiha, to sai kuma ya nemi tsarin Allah daga shaidan, sannan ya bismillah ya karanta Fatiha. Idan yayi a kuma a bisa sahihin magana a raka'a farko ne, duk da akwai malamai da suke cewa a kowace raka'a ma idan ya taso zai fara karatun Fatihar sai ya sake isti'aza, yayi basmala. Amma wannan yana da rauni domin babu shahid a kansa, saboda hadisin Anas da yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana buɗe ƙira'a ne bilhamdillahi rabbil alamin, ma'ana da surar Fatiha, wato ba tare da yayi isti'azar wato a mafhuminsa a kowace raka'a. Shi yin ta a raka'a farko saboda umarni da aka yi na karatun Alkur'ani a buɗe shi da isti'aza, neman tsarin Allah, fa idza qara'ta alqur'ana fasta'id billahi minash shaitanir rajim. Saboda haka wannan dai shine. Na'am, wanda baya du'aul istiftah ya tawai, ya rage mustahabban sallah, bai yi ba. Duk da yake a mashhurin mazhabar Malik ba ta cikin mustahabbai, amma riwayar Abdullahi ibn Wahab daga Malik shine cewa Imam Malik baya kin ba, Imam Malik yana shi ma yana yin addu'ar istiftah da wajhatu wajhi lilladhi fatara samawati wal ard, wanda Imam Shafi'i shi ma ya zaba. Saboda haka kuma abin da ya tabbata a cikin sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam da ingantattun hadisai bai kamata a yi sake a kansa ba. Ya kamata mutum ya koyi addu'o'in al-istiftah wanda zai rinka buɗe sallah da su, tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya dawwama akan yin su.
Ya dawwama akan yin su, sawa'un sallar farilla ko sallar nafila. Kuma ko da kamar tarawi da ake yawan maimaita ta, in an yi sallah raka'a biyu a yi sallama, a sake wata raka'a biyu, ba a farko ne kawai ake du'a'ul istifta din ba, sauran kuma shikenan ba za a yi ba. A kowace raka'a biyu in aka tashi za a yi mata, kowace raka'a da ta biyo bayan sallama za a yi mata addu'ar istifta ɗinta. To sannan wannan ya ce, Allah ya ƙara malam daraja da nisan kwana, amin. Malam, ina son yin qiyamul layl a cikin kwana 20 na farkon Ramadan. Ina so zan yi sauka a cikin sallah. Malam, yaya zan yi? Zan tsaya a yi shafa'i da wuturi da ni idan an gama tarawi, ko kuma ba zan yi ba sai a qiyamul layl? Allah ya saka malam da alkhairi, amin. Abin da ya fi shine ka tsaya a yi shafa'i da wuturi da kai tare da liman, sannan kuma in ka koma gida sai ka yi qiyamul layl ɗinka, sai ka yi tahajjud ɗinka. Wato qiyamul layl, ita kanta tarawih da kai ai qiyamul layl ce. Ita kanta tarawih qiyamul layl ce. Sai dai wadda kake so ka yi shine in ka koma gida kai bacci ka tashi ka yi, to wannan tahajjud ake ce mata. Sallar da aka yi da daddare bayan an yi bacci ita ce ake ce mata tahajjud. Amma wadda aka yi a farkon dare ko a tsakiyar dare ko a ƙarshen dare ko bayan bacci ko ba bayan bacci ba, duk qiyamul layl ce. Duk nafilan da mutum ya yi tsakanin sallar isha da hudowar alfijir qiyamul layl ce. Saboda haka wanda kake shi da yake so ya sauka a cikin kwana 20 ɗin farko, ka tsaya ka yi shafa'i da wuturi tare da liman don ka samu cikakken ladan yin sallar tarawi a cikin jam'i. Tunda ladan yin sallar tarawi a cikin jam'i ya zo a hadisin Abu Dhar daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, inda ya ce, "Man qama ma'al imami hatta yansarif kutibat lahu qiyamu layla." Wanda duk ya tsaya yayi sallah, kuma akan qiyamu Ramadan ne yake magana, wanda duk ya tsaya aka yi sallah da shi a tare da liman har liman yayi sallama, wato har aka gama sallah, hatta yansarif, liman ya tafi aka gama sallar aka watse, to kutibat lahu qiyamu layla, za a rubuta masa cewa daren gabaki ɗaya sallah yayi. To haka idan mutum ya sallah tare da liman ba a gama ba sai insirafi, kaga bai samu wannan ladan ba. Kuma dama daga cikin ai hikimar yin sallar a cikin jam'i a Ramadan, sallar dare, daga cikin hikimar yinta shine wannan falalar da ke cikin hadisin nan, don ka samu a rubuta maka kan cewa ka yi sallah cikin dare baki ɗaya. To mutum ba zai kar kuma ka ce, to ai an ce wanda ya yi sallar asuba a cikin jam'i za a rubuta masa sallar dare baki ɗaya, ka ce to shikenan bari ba sai ka yi da liman ɗin ba, daga baya ka je gida ka yi. A in ya so samun tsayuwar daren ka same ta a yin sallar asuba tare da liman. To wannan ai a wato kamun gani kana takaita ma kanka alheri da lada. Bal mutum ka nemi ladan cikakke, babu laifi a rubuta maka kan cewa ka yi tsayuwar dare a cikin wannan daren sau biyu ko sau uku ko ma sama da haka, domin wannan falalar Allah ce. A shi yin sallah bayan mutum ya yi wuturi, duk Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Ij'alu akhira salatikum bil laili witra," ku sanya sallar ku ta ƙarshe a daddare ta zamanto wuturi. To haka ake so ga mutumin da yake yin sallar dare din. To amma idan wani dalili ya sanya ba wutirin, bayan wutirin ya sake samun daman ya tashi ya sallah, sai ya raka'a biyu biyu kawai. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam daga cikin sifar sallarsa ta dare, wanda Nana Aisha Ummul mu'minin radiyallahu anha wa ardaha da ta ruwaito cewa wata ran yayi sallar dare, yayi shafa'i, yayi wutirinsa, bayan nan yana zaune sai ya sallah raka'a biyu a zaune. To wanda ya nuna cewa a cikin dare ko da bayan wuturi ne za a iya karawa da yin wata nafila, sai dai ya domin ta zamanto al'ada, to mutum ya sanya shi ta ƙarshe ita ce wuturi, ya zamanto haka tsarinsa yake. Amma abin da zai saba wannan tsarin na bisa wani dalili zai iya bujurowa, kuma dan ya saba tsarin ba zai zamanto ya saba ma umarnin Annabi sallallahu alaihi wasallam a wannan hadisin ba na sanya wuturi ya zamanto sallar ƙarshe. To daga cikin uzurin da yake kawo wannan shine idan mutum yana kwaɗayin samun alherin da ke cikin yin sallar dare ta tarawi a bayan liman har ai sallama da shi, har ai sallama da shi. To kaga wannan sai ya tara maslahar guda biyu: ya samu maslahar tsayuwa tare da liman, sannan ya samu maslahar ƙara yin wata sallar daren wadda a ciki yake ƙoƙari ya yi saukar Alkur'ani. Wallahu ta'ala a'lam. Na'am. Na'am.
'Yan agaji. Eh. Saboda kula da abubuwa. Eh, waɗannan kaga ai saboda wata maslaha ne ba su samu wannan falala ba. To kuma shi Allah a cikin muna musu ƙauna daga Allah cewa Allah zai ba su wannan ladan. Tunda shi Allah jalla wa ala idan ya san cewa mutum a al'adarsa, to Allah yana ba ladan wannan abun da wannan niyyar tasa, ko da bai samu yi ba, ko da bai sami yi ba. Yanzu mara lafiya da matafiyi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah yana ba shi ladan irin aikin da yake yi yayin da yake zaune a gida, yake zaune kuma da cikakkiyar lafiyarsa. Mutum ne ya yi tafiya, a cikin tafiyar nan, a cikin wannan tafiyar sallar ishar kawai ya samu. Allah kuma ya san da ba don wannan tafiyar da ya ba, da da shi za a yi sallar tarawih. To saboda uzurin da ya samu, Allah zai rubuta masa cewa ya yi sallar tarawih a cikin jami'i. Wannan ita ce al'adar Allah. Saboda haka su kansu 'yan agaji da uzuri ne ya sa ba sa samu su zauna su yi sallah tare da liman har a yi sallama. Muna fata, muna ƙauna daga Allah cewa Allah Maɗaukakin sarki zai ba su wannan ladan, saboda ba wani abu ne ya tsare su ba illa tsare maslahar masallata. Ta yi ma wannan tsare maslahar masallatan da suke hayyafi ƙiyamu laila ɗin da ladan da Allah zai ba su hayyafi na ƙiyamu laila, na tsayuwar daren. Ko? To, wannan Allah ya ƙara lafiya da nisan kwana masu albarka, amin. Tambaya ta ɗaya, shin mutum za a iya rabon gado kafin ya mutu saboda gudun rigima? Kowa ya da ai ba zai yi ba. To ya sani ko shi ne zai ci gadon ko shi za a ci gado? Na? Kyauta ce wannan. Waya, to zai iya rarraba musu kyauta? Zai iya rarraba musu kyauta? Zai iya, inda yana nan da lafiyarsa. Ba in yana rashin lafiya, in yana rashin lafiya ta ajali ba zai iya ba, wannan ta zama wasiya. Amma yana nan da lafiyarsa, zai iya raba dukiyarsa yadda ya so. Ya yi sadaka, ya yi kyauta, ya ba ma waɗanda suke su ne magadan. Zai iya babba su, wannan zai iya yi in yana cikin lafiyarsa. Dan mutum yana da lafiyarsa zai iya bayar da dukiyarsa baki ɗaya. Amma in ba shi da lafiya, musamman rashin lafiyar da ake ganin ba na tashi ba ne, to ba shi da ikon ya tasarrufi a cikin dukiyarsa sai sulusi. Abin da ya wuce sulusi, Allah ne zai raba idan ajali ya zo, ta zamanto tarika. Saboda haka ba a haka, wannan biɗa ce. Malamai sun yi magana akan inkarin wannan, yana daga cikin biɗa. Eh to, will, kasan sukan fassara will da wasiya wani lokaci. Will na Turawa ne ai. Wasiya daban, will ɗin Turawa daban. Su will su suke cewa ga yadda za a raba gadon. To mu kuma Allah ya ce mana ba mu isa ba, duk wanda yake will bai isa ba, shi Allah shi ya raba da kansa. To wannan ya ce mace ce ta mutu ba ta da yara sai ƙaninta namiji da ƙanwar mahaifiyarta. Shin dawa-dawa za a raba gadonta? Da ƙarshe ina buƙatar addu'a, Allah ya bani mace ta gari, amin. To mata masu neman maza, ga wani mai neman mace. Da aure dama aka ce mana, ai da aure ne dama. A masallaci za a yi magana in ba da aure ba? A wannan kanwar mahaifiya ba ta cikin magada. Zawil arham, dangin uwa, ba sa cikin magada. 'Yan uwa waɗanda suke uwa ɗaya su ne kawai suke cin gado idan mutum ya zamanto ba shi da ɗa, ba shi da mahaifi, kalala kenan. To 'yan uwansa wanda suke uwa ɗaya, in suna da yawa za a ba su sulusi. Amma 'yar uwar uwa, wato goggo, hala, ita ba ta cikin magada. Saboda haka wannan ƙaninta namiji shi ma idan shaƙiƙi ne ko li'abi. Idan ƙaninta ne li'ummi, shi farilla za a bashi, za a bashi kashi 1 cikin 6. Amma idan ƙaninta ne uwa ɗaya uba ɗaya ko uba ɗaya kawai, to asibi ne, shine zai gaje dukiyar baki ɗaya. Wallahu ta'ala a'lam. Na'am. A ladan ganin ido ai ko ba ita ba ma, ko ba ita ba ana ba da ladan. Wa idza hadara alqismata ulul qurba wal yatama wal masakin farzuquhum minhu. Na'am. Amin. To arama, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. ولو شئنا لبعثنا في كل قرية نذيرا. ولا تطع الكافرين وجاهدهم به جهادا كبيرا.
Allah ya ce walau shi'ina laba'athna fi kulli qaryatin nadhira. Da mun so, da mun tayar da mai gargaɗi a cikin kowace alkarya, wato mai gargaɗi da zai rinka tsoratar da mazowa wannan alkaryar domin su bi Allah. Amma Allah bai so haka ba, sai ya aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam litunzira ummal qura wa man haulaha, dan ya gargaɗi ummul qura, uwar alkaryatu, da kuma wanda suke kewaye da ita. Duk Allah, kun ga dama surar daga cikin makasudinta tabbatar da manzancin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da gamewar saƙonsa, liyakuna lil alamina nadhira, domin ya zamanto mai gargaɗi ga talikai baki ɗaya. To Allah ya ce wannan ci gaba ne da raddi ga kafirai da suka ce laula nuzila alaihi alqur'anu jumlatan wahida, me da kaka ba a saukan masa da alqur'ani gaba ɗaya ba a lokaci guda. To wannan yana ɗaya daga cikin abin da hikimar da mashi'ar Allah ba ta rataye da yin haka ba. Da Allah ya ce inda ya so da sai ya sanya a kowace alƙarya, a kowane gari akwai mai musu gargaɗi, wanda da ya yi haka su kansu kafiran za su zo su ce a me yasa ba a aiko da mutum ɗaya ba, ya zamanto saƙon ɗaya ne wanda zai haɗa kowa da kowa. Gashi an saukar da alƙur'anin daki daki a rarrabe, sun ce me yasa ba a saukar da shi gaba ɗaya ba don mu ɗauke shi mai aiki da shi. To domin su ba mutane ne waɗanda suke suna da sanin girman Allah ba. Duk itiradin da suke yi da wato kalubalen da suke ma alkur'ani suna yi ne a bisa takabburanci, bisa girman kai da rashin, bisa girman kai da kuma makantar zuci. Makantar zuci shine rashin sanin wato girman Allah jalla wa'ala, wanda yake sanya su makanta ba za su gano hikima a cikin ayyukan Allah ba. Ai Allah mashi'arsa ta rataya ta wato mashi'arsa ta rataya da yi ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wannan falala domin ladansa ya girmama, domin ladansa ya girmama. Duk wani wanda yake dan adam ne har Allah ya naɗa ƙasa, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya aiko shi gare shi. Saboda haka in ya amsa kiransa ya shiga addinin musulunci ya bi shi, to duk ayyukansa suna cikin mizanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka Allah ya yi haka ne domin ya girmama matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya girmama lada a gare shi. Kuma yayin da Allah ya rubuta falala ga bawa daga cikin bayinsa, wannan falala dole sai ta tabbata, domin abu ne wanda ya rataya da umarninsa. Innama amruhu idza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Duk shi al'amarinsa idan ya nufi wani abu sai ya ce masa kasance, sai abin ya kasance. To Allah inda ya so da sai a kowace alƙarya sai Allah ya aiko musu da nasu mai gargaɗin, amma Allah bai so haka ba. Haka ya tsara domin risalar ta zamanto ita kaɗai. Kuma shi ya sa tun bayansa sallallahu alaihi wasallam abin da Allah ya kaddara shi ne ya tabbata. Ba a samu wani wanda ya zo da saƙo, wani wanda ya zo da addini bayan musulunci wanda ya zama addinin duniya ba, babu. Bayan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ba a samu wani wanda ya zo da addini wanda ya zamanto duniya ta karɓe shi ana yin sa ba. Bayan musuluncin nan babu wani. To kaga wannan shine wato alamar wato takdiri na Allah, kaddara abin da Allah ya nufa shine yake tabbata. To sannan sai Allah ta'ala ya ce fala tuti'il kafirin, dan haka kada ka dakata kafirai, wajahidhum bihi jihadan kabira, ka yaƙe su da shi alqur'ani jihadi babba. Wato falat almutawa'a at-ta'a, abin da ake nufi kai muwafaka da abin da ake nema daga gare ka, wato kai biyayya da abin da ake nema daga gare ka. Kafirai abin da suke nema daga Annabi sallallahu alaihi wasallam shine ya sassauta, ya daina wannan da'awar da yake. Kullum in ya gansu ya karanta musu alkur'ani, ya kira su ga la ilaha illallah, su so suke ya daina, saboda wannan wato sa musu damuwa yake da kwankwasar zuciyarsu da rashin samun sakankancewa su kafirci shi su fajirci yadda suke so. Saboda shi inkarin munkari Ko ga wanda bai yadda bai, ko ga wanda baya ji, baya aiki, baya biyayya ga inkarin da ake masa, dole yana tasiri a zuciyarsa inda ya ji ana faɗa, saboda yadda al'adar gaskiya take. To su abin da suke so daga Annabi sallallahu alaihi wasallam da duk kawo waɗannan abubuwan, laula unzila alaihi alqur'anu jumlatan wahida, da sauran irin itirazi da suke yi, abin da suke so ya daina wa'azin, ya daina kiran su ya zuwa ga Allah, ya daina, wato ya sassauta, ya daina wannan naci da yake wajen kira zuwa ga Allah. To shine Allah ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, kada ka dakata tasu, wato ka ci gaba da kira zuwa ga Allah, ka ci gaba da isar da saƙon Ubangijinka. Kada abin da suke faɗa ya sanya ka, wato ka damu da su, ka biye musu, kada ka biye musu akan abin da suke so. Wajahidhum bi, ka ci gaba da yaƙin su da shi Alqur'ani, yaƙi wanda yake babba. Abin da ake nufi da yaƙarsu da Alqur'ani, aljihad shine almujahada, wato ka yi ƙoƙari akan kiransu zuwa ga addinin Allah, kamar yadda su suke ƙoƙari akan wato buce haskenka da jayayya da kai, da yaƙi da kai, da gaba da kai, suke wannan ƙoƙarin. To kai ma ka yi ƙoƙari, ƙoƙarinka ma ya fi nasu. Shi yasa aka kawo lafazin mujahada, jahid, domin wannan yana nuna mufa'ala, wato kamar yadda suke ƙoƙari, kai ma ka yi ƙoƙari, amma kai naka ƙoƙarin ya zamanto bihi, da Alƙur'ani. Ka yi ƙoƙari ka yaƙe su da Alƙur'ani. To yaƙi da Alƙur'ani daban yake da yaƙi da kansakali. Yaƙi da Alƙur'ani shine yaƙi da hujjojin da ke cikin Alƙur'ani, wato kana gaya musu, kana fayyace musu, kana a bayyana musu irin hujjojin da ke cikin Alƙur'ani. Ka ci gaba da yin wannan, ka yaƙe su, wannan yaƙi ne kake musu. Sai Allah ya kira shi jihadan kabira, yaƙi babba. Wato yaƙi, wannan yaƙin da kake yi na hujja shine babban yaƙi, domin shine wanda idan aka ci galaba da mutum, to an riga an ci galabarsa, kuma ya riga ya samu. Domin duk wanda hujja ita ce ta jawo shi zuwa ga imani, to wannan an samu wanda yake mabiyi na gaske, mabiyi na haƙiƙa. To kuma babu abin da yake sanya mutane su shiga addini, su yi riko da shi kamkam, su zamanto a jiya suna gaba da Alƙur'ani, suna gaba da addini, amma kuma a kashe gari sun zamanto dakarun wannan addini, babu kamar Alƙur'ani. Saboda shi Alƙur'ani haske ne mai kawar da duhu. To dama abin da yake sawa ba a imani da shi dufai ne a cikin zuciya. Akwai duhun san rai, akwai duhun al'adu, akwai duhun gargajiya, akwai duhun shaidanci, dufai iri-iri. Amma haske guda ɗaya shine hasken Alƙur'ani. To da hasken Alƙur'ani sai duk wannan duhun ya kau. To menene hasken na Alƙur'ani? Shine hujjojinsa waɗanda suke masu isa matuƙa wajen gamsarwa ga duk wanda ya kasa kunnensa, ya yi tunani, ya kuma fahimci hujjojin da Allah yake kawowa. To a shahid a nan, Allah Maɗaukakin Sarki ya umarci Annabi sallallahu alaihi wasallam da umarni guda biyu a nan, sakamakon cewar wato tsarinsa ya sa ya mayar da shi ya zamanto annabi ga dukkan alƙaryoyi, alƙaryatu, wanda ya bashi matsayi babba a wajen Allah. To don haka wato kada ya yi nawa wajen ƙoƙari wajen sauke wannan nauyi, shine kada ya dakata kafirai da suke so ya daina ko ya sassauta, kada ya yi wannan. Shine umarni na farko. Umarni na biyu, ya zage dantse wajen ƙoƙari yin yaƙi, yaƙin hujja, yaƙin kafa hujja da Alƙur'ani. To wannan ya haɗa wato bayani na wa'azi, ya kuma haɗa bayani na rubutu, tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam har wannan yayi, kamar yadda ya rubuta wasiƙu ya zuwa ga sarakunan duniya a wannan lokaci. Ya rubuta ga sarkin Farisa, ya rubuta ga wato gwamnan Rumawa da yake Siriya, Hirakul azimin Rum, ya rubuta ma Muqawqis, sarkin Kibta, shugaban Kibtawa, Kibtawan Misra, shi ma ya rubuta masa. Wasiƙarsa ga Hirakul, kun ga ai da Alƙur'ani ya kira shi, ya ce, "Assalamu ala man ila Hiraql azimin Rum, assalamu ala man ittaba al-huda, aslim taslam, wa illa aslim wa yu'tika Allahu ajraka marratayn, wa illa Fa alayka ithmul arisiyin wa qul ya ahlal kitabi ta'alu ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum alla na'budu illa Allah wa la nushrika bihi shay'a wa la yattakhidha ba'duna ba'dan arbaban min dunillah fa in tawallaw faqulu ashhadu bi anna muslimun. Kaga wajahidhum bihi jihadan kabira, da Alqur'ani yayi masa wa'azi a rubuce. Saboda haka koyi da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam shine kai wa'azi da Alqur'ani a faɗe da kuma a rubuce. Wannan shine jihadan kabira, yaƙi wanda yake mai babban yaƙi, domin shine wanda yake sai da haƙuri za a cije a yinsa, sai da haƙuri. Saboda yayin da kai wannan za a yi maka raddi iri-iri, za ka fuskanci ƙalubale iri-iri, za ka gaji, za ka ƙosa, za ka ce nayi nayi nayi, ba bayani, ba alamar ana karɓa, wataƙila ba wannan ce hanya ba. A'a, sai ka tuna kamar yadda manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ranar alkiyama za a tashi annabi babu wanda ya bi shi sai mutum ɗaya ko mutum biyu. Duk tsawon shekarun da ya ta wa'azi, ga ayar, ga wahayin, ga saukar mala'ika gare shi, amma mutum ɗaya ko mutum biyu ne ya ba da gaskiya. Saboda haka don ka yi ƙoƙari ba a yadda da kai ba, ba a gane abin da kake faɗa ba, wataƙila ma kai ne ba kai daidai ba, yaushe za ka ce za ka ƙosa? Yaushe za ka ƙosa? To Annabi sallallahu alaihi wasallam ga irin yadda Allah Maɗaukakin sarki ya rinka umartarsa, kuma wannan shine ya shata mana hanya ga mu ma duk wanda zai bi tafarkinsa sallallahu alaihi wasallam haka zai yi aljihadul kabir, babban jihadi tare da kafirai, jihadin kafa hujja. Wannan jihadi ya kasance mai girma domin ya fi takobi, ya fi takobi. To bayan ya yi wannan, Allah jalla wa'ala sai kuma ya sake komawa ya zuwa ga bayyana dalilan tauhidi. Na'am.
وهو الذي مرج البحرين هذا عذب فرات وهذا ملح أجاج وجعل بينهما برزخا وحجرا محجورا. وهو الذي خلق من الماء بشرا فجعله نسبا وصهرا وكان ربك قديرا. ويعبدون من دون الله ما لا ينفعهم ولا يضرهم وكان الكافر على ربه ظهيرا.
Allah ya ce wa huwa allazi maraja al-bahrain, shine wanda ya hada wato koguna guda biyu, ya cakuɗa koguna guda biyu. Hadha azbun furatun, wannan mai ruwan daɗi, furatun ruwan daɗi mai kashe kishi saboda daɗinsa. Wa hadha milhun ujaj, wannan kuma wato mai gishiri-gishiri, mai kanwa-kanwa. Waja'ala bainahuma barzakha, kuma ya sanya shamaki a tsakankaninsu. Wa hijran mahjura, da kuma tsari abin tsarewa wanda yake wato ba sa cakuduwa su zamanto sun haɗe da juna. Wannan ɗaya daga cikin mazahir ne na ƙudura Allah, yanda ya sanya jinsin ruwa guda biyu a doron ƙasa. Ga ruwan teku wanda yake mai gishiri, mai kanwa-kanwa, mai zartsi, ga kuma ruwan daɗi, ruwan koguna. Amma Allah bai sa ruwan nan sun haɗe sun zamanto ɗaya ba. Yau da Allah ya haɗe ruwan daɗi, ruwan koguna, kamar yadda muke da ruwan kogin Wudil, kogin Haɗeja, kogin Niger, da ya haɗe shi da na tekun Maliya da tekun Atlantic da wane ne sun zamanto ɗaya, yaya mutum zai kasance? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sahabbai suka tambaye shi, wanda daga cikin sahabbai ya ce suka ce ya Rasulullah, muna shiga teku kuma muna ɗaukan ruwa ɗan kaɗan, idan muka yi alwala da wannan ruwan za mu sha kishi, don ba za mu iya shan ruwan teku ba, za mu iya yin alwala da ruwan teku? Sai ce huwa tahuru ma huwa tuhuru ma huwa tahuru ma'uhu alhillu maitatuhu, shine wanda yake at-tuhuru ma'uhu, ruwa wato ruwansa Mai tsarki ne mai tsarkakewa. Alhillu maitatuhu, abin da ya mutu a cikinsa na dabbobin da ke rayuwa a ciki halal ne. To kaga ɗan ruwan da suke ɗauka ɗan kaɗan ne. To da a ce ruwan duniya ga baki ɗaya haka yake, ruwan teku ne, ta za a rayu? Kuna gani, wato yanzu kamar ƙasashen Larabawan Khalij, kamar su Saudiya da su Imarat da su Qatar, suna tace ruwan teku suna shansa, su tace gishirin don a rinka sha. To wajen tacewar shi kansa hawa-hawa ne. Akwai wanda suke tacewa wanda ake turowa garuruwa domin a rinka amfani da shi a gonaki, a kuma rinka amfani da shi wajen wanke banɗakuna da sauransu. Wani lokaci kuma a irin garuruwan da suke kan bakin tasha ɗin nan akan hanyar Madina zuwa Makka, za a ga irin wannan ruwan ne, za a gan shi gare-gare, amma kana shansa za ka ji zartsi da gishiri-gishiri. To duk sun ta akwai kuma wanda suke tace shi ga baki ɗaya. Kwalbar ruwan wadda aka tace ta fi litar fetur tsada. Lita ɗaya ta wannan ruwan ta fi litar fetur tsada, yadda ake tace ruwa, don saboda abin da ake ɗauka kafin a tace shi. To da Allah haka yi mana, ya zami? To shine ya haɗa, shine ya saki ruwa jinsi biyu, koguna biyu. A almaraj, waɗansu suna cewa ya sake su, ya sanya kuma shamaki tsakaninsu. Wajen wannan shamakin malamai suna da fassara biyu. Fassara ta farko suka ce abin da ke tsakankanin koguna da teku na ƙasa, koguna a tsakaninsu da teku akwai tudun ƙasa wanda ya haɗa ruwan tekun ya zo ya haɗe da ruwan kogi, ya hana ruwan kogi ya zo ya haɗe da ruwan teku. Wannan ɗaya fassara kenan wanda malaman tafsiri suka faɗa, wanda shi ma haka ɗin ne. Zai wannan Allah Maɗaukakin sarki ya yi haka. Akwai kuma wanda suka ce a'a, ai almuruj marajal bahrain, ma'ana ya sake su suna haɗuwa, suna taɓa juna amma ba sa haɗuwa da juna. Saboda haka ya sa shamaki a tsakankaninsu yanda wannan ba zai haɗu da wannan ba. To a wannan shine waɗansu suke cewa to ai babu inda ruwan kogi yake haɗuwa da ruwan teku yanda har suka zamanto daban, ba sa haɗuwa daidai. To wannan shi kuma rashin la'akari ne, rashin izina ne da abin da yake a waƙi'i, wanda ilimin masu ilimin harkar tekuna, oceanography, sun san wannan. Yanzu kusan dukkan inda ruwan a wato ruwan kogi ya haɗu da ruwan teku, yawanci sai an samu wuri wanda yake shi ba wannan ba, shi ba wancan ba. Delta, inda ake ce ma delta. A ni ba confluence san shi ba, malam, abin nan shine dai confluence. Yawanci confluence yakan zamanto delta ai. Yanzu kamar inda River Niger ya haɗu da Atlantic Ocean, ai kaga Niger Delta ne. Haka zalika inda kogin Dijla, Tigris, ya haɗu da Al-Khalijul Arabi, Arabian Gulf, shi ma wannan akwai delta a wajen inda garin Basra yake. Shi wannan wajen shi ba ruwan teku ba ne, shi ba ruwan daɗi ba ne, haka yake baina baina, yanda yake ya hana ruwan tekun ya zo ya haɗe da ruwan kogi, ya hana ruwan kogin ya zo ya haɗe da ruwan teku, ya sanya wani waje wanda yake hajizi ne. Haji bar shine albarzakh ɗin. Albarzakh wato shamaki wanda yake tsakankani, shi ba nan ba, shi ba can ba. Kamar barzahu, ita ba duniya ba, ita ba lahira ba, rayuwar kabari. Kai ba a duniya kake ba, kai kuma tukuna baka je lahirar ba, tunda ba a yi tashin alkiyama ba. Wannan lokacin da za ka yi kana barzahu. To haka nan ma Allah ya yi tsakanin wato koguna, tsakanin wato jimilla, wato tarin ruwa da Allah ya halitta a ban ƙasa. To akwai kuma nau'i na barzakh wanda shi Allah Maɗaukakin sarki ya yi ishara gare shi na cikin Suratun Rahman. Shi wannan bai nuna cewa barzakh ɗin tsakanin ruwan daɗi ne da ruwan zartsi ba, sai ya ce duk daga cikin nau'in ruwa guda ɗaya ne. Ya ce marajal bahraini yaltaqiyan bainahuma barzakhun la yabghiyan Fabi ayyi ala yakhruju minhum al-lu'lu'u, fabi ayyi ala'i rabbikuma tukadhiban, yakhruju minhum al-lu'lu'u wal marjan. Yace ya shigar da wato tarun ruwa guda biyu suna shiga cikin juna, suna haɗuwa da juna, amma tsakankaninsu akwai shamaki da ba sa ƙetare shi. Da menene kuke musu daga ni'imomin Ubangijinku? Daga cikin waɗannan ruwan guda biyu yana fitar da lu'ulu'u wal marjan. Al-lu'lu'u wal marjan, wato a lu'lu'u shine pearl da murjani. Diamond, a'a, diamond ai ba a cikin ruwa yake ba. Masu abin da suke faɗansa da mu dai lu'lu'u dai ake ce masa. Shine akwai Malam Muftahu ya taɓa gaya mun Hausar. Ba azurfa, haba da Allah, ka ji tsoron Allah, azurfa a ƙasa take. Wato irin duwatsu masu kima da ke cikin, da ake ɗauko su daga cikin teku. Ba a samun lu'ulu'u wal marjan sai a cikin teku, ba a samu a cikin koguna. Saboda haka kaga dukkan teku, wannan yana magana akan teku ne guda biyu, ba kogi da teku ba. Teku ɗin su kansu suna haɗewa da juna, amma a tsakankaninsu akwai shamaki, ba sa ƙetare ma juna. To shine abin da yanzu ilimi ya tabbatar, kamar tsakanin Mediterranean Ocean da Pacific Ocean, idan ka ƙetare Jabal Tariq, Gibraltar, a wajen Gibraltar ruwan Mediterranean ya fi nauyinsa bai kai nauyin na Atlantic Ocean ba, zafinsa bai kai, zafinsa ya fi zafin na Atlantic Ocean. A nan inda barzahu ɗin yake, za ka ga waje ne wanda yake shi ba Mediterranean ba, shi ba Atlantic ba, ba sa haɗuwa su zamanto ɗaya. Kuma ni kaina na gani a cikin muna tafiya a cikin jirgin sama a cikin Indian Ocean, a cikin Indian Ocean, lokacin daga Addis Ababa zuwa Oman, sai ga waje kana gani ruwa ne guda biyu na teku, ɗaya mai duhu, ɗaya gare-gare. In suka zo sai su rinka dukan juna suna komawa haka, ba sa haɗewa. Wajen gashi layi haka, da idona na ga wannan. To na suratul, shi yasa jinsi uku da malamai suka faɗa na fassarar duk tabbas ne, kuma wannan yana daga cikin mu'jiza ta Alkur'ani. Allah ya halicci ruwa guda biyu, nau'i biyu, na koguna da na teku. Na koguna ruwa mai daɗi mai garɗi, na teku ruwa mai zartsi mai kanwa-kanwa. Tsakaninsu akwai shamaki da ba sa haɗewa da juna. Shine shamakin ƙasa da ya raba waɗannan tekuna, ya raba tsakanin ruwan kogi da ruwan teku, wanda inda ba don ya sanya wannan shamakin ba, da ba za mu san yadda za mu yi da ruwa ba, za mu samu ruwan daɗi ba sai da mashakka mai tsanani. Kuma tsakanin inda duk ruwan teku ya haɗu da ruwan kogi, to akwai barzahu wanda ba sa haɗuwa da juna, shine delta, ruwan delta, wanda za ka samu shi ba ruwan daɗi ba, ruwan kogi, shi ba ruwan teku ba, haka yake baina baina. To sannan kuma Allah ya ba da labarin cewar shine ya haɗe wato tekuna guda biyu suna haɗuwa da juna amma ba sa shiga cikin juna. To ana magana tekuna ne, teku guda biyu ba sa haɗuwa da juna, tsakaninsu akwai albarza. Shi wannan barzakh ɗin, wato abin da ya bambance tsakaninsu, ruwa ne a cikin tekun, amma ruwa ne wanda yake ba wannan ba, ba wannan ba. Sai kai ka ce menene ya raba su? Wani abu ne a tsakankani, wani maganaɗiso ne da idan wannan ya taho sai ya ji an tura shi can, idan wancan ma ya shigo sai ya ji an tura shi can. To wannan yana daga cikin ayoyin Allah, kuma sun fitar da wurare a cikin ƙasa wanda suke daga wannan. Haka daga cikin wuraren da ake samun wannan shine tsakanin Khalij Oman da Al-Khalijul Arabi, Arabian Gulf da Gulf of Oman, a cikin tekun Persian Gulf. Tsakankaninsu su ma akwai bambanci tsakanin ruwan da ke cikin Gulf of Oman, Khalij Oman, da kuma ruwan da ke cikin Khalijul Arabi, wanda yake daura da Iran da su United Arab Emirates.
Da kuma har ya kai wajen su a gabar Saudiya da Bahrain da sauransu. To duk waɗannan abu ne wanda yake suna nan cikin halittar Allah, wanda yake nuna ƙudurar Allah, don babu wanda yake ikon yin wannan in ba za ka san wannan sai yin Allah. Wannan sai yin Allah. Wane ne ya isa ya ruwa, ya ruwan, wane ne isa ya tara ruwa wanda zai kai wannan? Waye zai isa ya tara irin wannan ruwa? Ka ga kai tafiya awa da awanni a cikin ruwa kawai kake. Yanzu in ka tafi daga ƙasar Dubai ka tafi Malaysia, kusan kashi 4 cikin 5 na tafiyar da kake a cikin ruwa kake. Kashi 1 cikin 5 ne kake yi a ban ƙasa idan za ka tsallake India da kuma in za ka tsallake Sri Lanka. Shi ne kaɗai ƙasar da za ka samu, amma duk sauran cikin ruwa kake. Ruwan nan da ake da shi, kashi 4 cikin 5 na duniya baki ɗaya ruwa ne. Ƙasar kashi 1 cikin 5 ne. To wa yake da ikon tara wannan ruwa? To Allah ya janyo hankalinmu da wannan aya daga cikin ayoyinsa, wanda daga cikin halitta ne domin mu izina. To kaga masu karanta ilimin oceanography, kamata yin ilimin su ya nuna musu wannan, ya nuna musu wannan kudura ta Allah. Sannan kuma Allah ya ce wa huwa alladhi khalaqa minal ma'i bashara, shine wanda ya halicci dan adam, shine wanda ya halicci dan adam minal ma, daga ruwa. Faja'alahu nasaban wa sihra, sai ya sanya shi mai ma'abucin dangantakan nasaba da dangantakar surkuta. Wa kana rabbuka qadira, ubangijinka ya kasance mai cikakken iko, ya kasance mai cikakken iko. Wato ya halicci dan adam minal ma, daga ruwa. In ma yana nufin albashar, annabi Adam, Allah ya halicce shi daga ruwa, wanda aka da shi ruwan aka kwaba yumɓu da aka sassaƙa shi, aka ƙera shi, aka gina shi, ya zamanto kai ka ce mutumin timi wanda aka yi shi da yumɓu, in ka ƙwanƙwashe shi zaka ji yana ƙara fanko, babu komai a cikinsa. Sannan Allah ya ce masa kun Adam, sai ya zamanto Adam da dukkan wannan tsare-tsaren jikin, da jini da tsoka da ƙasusuwa da cells ɗin nan guda triliyon nawa, kamar yadda yanzu ilimi yake hasashensa, da cewa da umarnin Allah na ka zamanto Adam. To Allah shine ya halicci mutum annabi Adam daga ruwa. Kuma in aka ɗauki albashar, jinsin bani Adam, to Allah ya halicce shi daga ruwa, daga mani, daga ɗigon mani Allah ya halicci mutum. Wannan ɗigon mani wanda in ya taɓa jikinka za ka wanke, kana ganin najasa ne, kana ganin najasa ne. Da bai fito a jikinka ba, da cikin mahaifar matarka ya shiga, da watakila shine zai zama ɗanka. Daga wannan maniyin da kake katse shi kamar majina kana wanke shi, inda Allah ya nufin halitta, daga shi ne za a halicci ka, daga irinsa ne aka halicce ka. Min ayyi shay'in khalaqa, daga me Allah, daga shi mutum a qutilal insanu ma akfara, Allah ya tsine mutum kafiri, mamakin kafircinsa. Min ayyi shay'in khalaqa, wai daga me ya halicce shi ne? Min nutfatin khalaqahu faqaddara, daga ɗigo ne na ruwa ya halicce shi sai ya kaddara shi. A cikin ɗigon mani da ake yi, biliyoyi haka suke fita na halittar manawiyat, biliyoyi fa, ba miliyoyi ba, billions. Amma a cikinsu guda ɗaya ne wanda daga shi ne Allah zai yi halitta. Guda ɗaya ne daga shi ne Allah zai yi halitta. To daga haka fa Allah ya halicci mutum. Daga ya halicce shi sai kuma ya sanya shi wannan mutumin da ya zo ya gina abubuwa, ya zamanto ya sanya masa ma'abucin dangantaka. Bai halicce shi kamar a ɗan akuya ba wanda zai je yana barbara da mahaifiyarsa, amma sai ya sanya shi ma'abucin dangantakan nasaba. Yana da uwa, yana da uba, yana da kaka, yana da jika, yana da ‘yan uwa, yana da ‘yan uwan uba, yana da ‘yan uwan uwa, yana da ‘ya'yan ‘yan uwa. Dangantaka dai iri-iri. Shine suke maganar usul, asalai, shine uba da kaka da tattaba kunne, da furo, rassa, su ne ‘ya'ya da jikoki da jikokin jikoki har wade tafiya, da kuma fuka-fukai.
Fuka-fukai su ne rassa, 'yan uwa wanda kai alaƙa da su ta hanyar mahaifi. Daga cikinsu fuka-fukan akwai baffanni wanda kai alaƙa da su ta hanyar kaka. Su kun haɗa kaka da su. Wanda kuka haɗa uba sai su zamanto 'yan uwa, wanda kuka haɗa kaka sai su zamanto baffanni, wanda kuka haɗa kaka ta wajen uwa sai su zamanto kawunne, 'yan uwan uwa. Kuma ya sanya ku dangantaka ta surukuta, surukai. Idan kai aure, ya sanya dalilin haɗi tsakaninka da surukanka. Uwar matarka ta zamanto muharramarka, 'yar matarka agolanka. In dai ka riga ka ɗaura aure da uwar, in dai ka riga ka tare, wa raba'ibukum allati fi min nisaikum allati dakhaltum, in dai ka riga ka tare da uwar, to ta riga ta zamanto muharramarka. Amma in baka tare da ita ba fa, yawwa, ka je ka auri mace, ran nan ka je sai kawai ta kira yarta ta zo ta kawo ruwa, sai ka ga yar sima ce. Sai ka je ka tura a yi magana, ya kamata a canza magana. To wannan ya halatta ka auri yar. To kaga saboda rahamar uwa, ita uwa ba za ta damu ba, ba za ta damu ba. Amma ita idan yar ce, daga ka ɗaura aure da ya, to uwa ta haramta, ko da baka tare da yar ba, ko da baka tare da yar ba. Saboda ita uwa, ita ya tana da ananiya ma, ba kamar rahamar uwa ba. Kaga hikimar Allah. Haka zalika daga cikin surukuta, matar da mahaifinka ya aura ko kakanka ya aura, duk wani wanda yake da haihuwa a gare ka, uba, kaka, to matarsa ta zamanto surukarka, muharrama ce. Haka zalika matar ɗanka da matar jikanka da ɗan ɗanka har dai a tafi, ita ma ta zamanto muharrama a gare ka. Duk wannan tsare-tsare haka Allah ya tsara ɗan adam domin me? Domin ɗan adam ya ginu a cikin al'umma. Saboda sai da haka ne zai iya gina al'umma. Kuma Allah ya riga ya halicci ɗan adam, ya tsara rayuwarsa cewa shi mutum ne ijtima'i, mai haɗuwa da sauran jinsinsa, su haɗu tare su rayu tare. Ba zai yi rayu shi shi kaɗai ba. To sai Allah ya sanya masa a cikin, ya dasa a cikin asalin halittarsa. Kaga ko da addini ko ba addini, akwai alaƙar 'yan uwantaka ta nasaba, akwai alaƙar surkuta. Shi yasa a kowane yare za a ga suna da kalmomi na surukai, suna da kalmomi na dangantakan nasaba. To abu ne wanda Allah ya gina ɗan adam a kansa. To shi yasa sai Allah ya ce wa kana rabbuka qadira, ubangijinka ya kasance mai cikakken iko, wato mai iko ne akan abin da zai yi, wanda wato a yayin da ya tashi halittar daga ruwan, wataran ya halicci namiji, wani lokaci ya halicci mace, wani lokaci ma ya haɗa su su zamanto mace da namiji, wani lokaci su zamanto maza biyu, maza uku. To sannan sai Allah Maɗaukakin sarki bayan ya bayyana waɗannan ayoyi, sai kuma ya koma ya zuwa ga bayyana wato mugusta da ɓatanci da ɓacin da ke cikin bautar gumaka da bautar wani Allah, tare da bayyanar dalilan tauhidi. Sai ce wa ya'buduna min dunillahi ma la yanfa'uhum wa la yadurruhum. Amma kuma suna bauta ma abin da baya, suna bauta ma wasu ba Allah ba, abin da baya amfana su kuma baya cutar da su. Wato baya amfana su in sun bauta masa, ba kuma ya cutar su in sun ki bautar su. Su ne gumaka. Nan sun zo an sifanta su da ma, wato abin da, saboda an rinjayar da gumaka akan waɗanda ake bauta ma masu hankali, kamar mala'iku da annabawa da salihai da kuma bokaye da sauran waɗanda ake bauta ma waɗanda suke mutane ne ko kuma masu hankali ne. Aka rinjayar da marasa hankali. To domin ma a larabci ga abin da ba shi da hankali ne abu. Amma mutum sai a ce wanda, domin shi mai hankali ne. To saboda yawan waɗanda ake bauta ma ba Allah ba na daga gumaka marasa hankali, to shi yasa sai aka rinjayar da su, aka ce suna bauta ma abin da baya amfana su, suna bauta ma wanda suke ba Allah ba, abin da baya amfanin su, baya cutar da su. Wa kana al-kafiru ala rabbih zahira, shi fa kafiri ya kasance Mai taimaka ma shaidan ne akan saba ma ubangijinsa. Wato shi kafiri yana taimaka ma shaidan ta hanyar yin da'a a gare shi, yana yin da'a a gare shi domin saba ma umarnin Allah. Wato ya zamanto tamkar wato ya ɗora shaidan a bayansa. Shi yasa aka ce zahir, al-zahir wato wanda ya bada bayansa domin a hau, ya ɗauki wanda yake bayansa ɗin ya kai shi duk inda yake so. Kamar yadda Allah ta'ala ya ce wal mala'ikatu ba'da zalika zahir, kuma mala'iku bayan nan masu taimako ne, wato suna taimaka ma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma asalin kalmar daga az-zahar take, baya, gadan baya. Wato kafiri tamkar ya miƙa bayansa ne, ya miƙa gadan bayansa ga shaidan, ya hau ya kai shaidan duk inda yake so, ya kai shaidan duk inda yake so. Shi yasa wato Allah maɗaukakin sarki da ya buga mummunan misali, da ya buga misali wanda ya zamanto mafi munin misali na wanda Allah ya bashi ayoyinsa amma ya fita daga gare su, shine ya sifanta shi da cewa fa'atba'ahu shaytan, sai shaidan ya bi shi. Watlu alaihim naba alladhi atainahu ayatina fansalakha minha fa'atba'ahu shaytanu fakana min al-ghawi. Ka ba su misalin wanda muka bashi ilimin ayoyinmu, amma sai ya fice daga gare su, ya watsar da ayoyin Allah, ya watsar da ilimin da Allah ya bashi na sanin Allah. Fa'atba'ahu shaytan, sai shaidan ya sa shi a gaba ya bi shi. Idan mutum ya san Allah, ya rabu da Allah, malami ya juya ma Allah baya bayan abin da Allah ya sanar da shi, to shaidan kansa sa shi yake a gaba ya bi shi, sa shi yake a gaba ya bi shi. Saboda me? Saboda ya zamanto ya isa matuka wajen yi ma shaidan aiki. To duk wanda yake bautar wani Allah, abinda ya san ba zai amfane shi ba, ba zai cutar da shi ba, hankalinsa ya nuna masa haka, to shi ma tamkar haka yake daga shaidan. Yana taimaka masa ne akan ubangijinsa, ai akan da akan saba ma ubangijinsa. To Allah maɗaukakin sarki ya faɗi wannan domin ya bayyana cewa babu hujja akan ɗan adam ya wato ya yi addinin shirka, kuma ya mugusta masa bin addinin shirka, cewa bin addinin shirka da rashin tauhidi wato haɗa kai ne da shaiɗan, da taimaka ma shaiɗan ne akan wato Ubangijinka mahalicci. Bayan abin da Allah Maɗaukakin sarki ya yi maka, ya halicce ka, bayan ya halicce ka ya maka gata, ya kewaye ka da abin da zai tsare ka, ka zamanto ɗan dangi cikin dangi cikin jama'a, kana jin kan cewa ba kai ba daga sama aka sauko ka ba. Wannan ni'ima ce ta Allah, inda Allah ya so ba zai yi ka a haka ba. Sannan ya saman maka duk abin da kake bukata, gatan da ya maka da ruwa wanda yake mai daɗi, da kuma ruwan shi kansa marar daɗin, shi kansa ai yana da amfaninsa, ya tafi da kai a kansa. To bayan duk wannan kuma ka zamanto kana taimakon shaidan akan Allah, akan a saba ma Allah, to hakika ka zamanto wato butulu. To sai Allah maɗaukakin sarki ya ce wa ma arsalnaka, ai wai sun ce sai gobe a rama, wai sun ce sai gobe. To alhamdulillah. Amin. Amin. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Allah, muna roƙonka a wannan sa'a ta ƙarshe ta ranar Juma'a wadda kake karɓan addu'ar bayinka. Muna roƙonka a cikin wannan wata mai albarka, watan Ramadan, muna masu azumi gare ka, Allah ka karɓa addu'o'inmu. Akwai 'yan uwanmu wanda ajalinsu ya sauka a cikin daren jiya da kuma yau da safe, muna roƙon Allah ya gafarta musu. Akwai ɗan uwanmu Sufyanu wanda muke tai masa addu'a kan Allah ya bashi lafiya, to Allah ya karɓi kayansa, Allah ya gafarta masa, Allah ya ɗaukaka darajarsa, Allah ya haska kabarinsa. Akwai dattijo na wannan gari, dattijo da muke roƙon Allah ya ƙara ya sada shi da rahamarsa, Alhaji Sani Speaking, shi ma yau da safe Allah ya yi masa ajali. Muna roƙon Allah ya gafarta masa, Allah ya sanya aljanna makomarsa, Allah ya gafarta masa, Allah ya haskaka kabarinsa, Allah ya ɗaukaka darajarsa. Waɗanda kuma ba su da lafiya da muke taima addu'a, muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya ba su lafiya, Allah ya yaye musu halin da suke ciki. Waɗanda kuma suke neman addu'a akan lamarinsu, muna roƙon Allah ya shige musu gaba, Allah ya biya musu buƙatunsu. Masu neman addu'a akan addu'o'in da suke yi ma Allah kan Allah ya biya musu buƙatunsu, Allah ya amsa ya biya musu buƙatunsu. 'Yan kasuwanmu da suke neman addu'a kan Allah ya buɗa musu, ya kawo musu ciniki mai albarka, muna roƙon Allah ya buɗe musu ƙofofin falalarsa, Allah ya buɗe musu ƙofofin falalarsa, Allah ya saukar da rahamarsa da falalarsa a gare mu baki ɗaya. Allah ya yafe mana kurakuranmu, Allah ka yafe mana kurakuranmu, Allah ka gafarta mana zunubanmu, Allah ka karɓi tubanmu, Allah ka shigar da mu cikin rahamarka, Allah ka karɓi ibadanmu, Allah ka sanya ta ta zamanto yardajjiya karɓaɓɓiya a wajenka ya rabbal alamin. Allah ka tsare mana azuminmu, Allah ka yi mana muwafaka da samun dacewa da dukkan alkhairan da kake saukar da su a wannan wata. Allah ka sanya mu cikin wanda kake yantawa a wannan wata. Allah, addu'ar da kake amsa wa bayinka a kowace rana a cikin ranakun azumi, Allah ka sanya mu cikin wanda suke samun cikakkiyar ijaba. Allah ka karɓa addu'o'inmu, Allah ka sanya mu masu dacewa da wannan addu'a da kake karɓa ga bayinka a cikin kowace rana ta wannan wata mai albarka. Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya. Allah ka yi ma shugabannin wannan al'umma jagoranci, Allah ka taimake su da taimakonka. Allah, sababbin hafsoshin soja da na jami'an tsaro da aka sanya, muna roƙon Allah ka agaza musu, Allah ka ba su nasara akan ƙoƙarin da suke na kawo zaman lafiya da kwanciyar hankali. Allah ka ba su nasara akan yaƙi da ta'addanci da suke yi da kuma yaƙi da waɗanda suke kawo ɓarna a wannan ƙasa. Allah ka taimake su da taimakonka, ka ƙarfafa su da ƙarfafawarka. Allah ka inganta tattalin arzikin ƙasarmu, Allah ka inganta tattalin arzikin wannan ƙasa tamu. Allah, abin da yake samuwa na karyewar darajar kuɗin ƙasarmu, Allah ka maganta mana. Allah ka inganta tattalin arzikinmu. Allah ka saukan mana da damuna mai albarka. Allah ka shayar da mu ya rabbal alamin. Allah ka saukar da rahamarka gare mu. Allah ka ba mu damuna mai albarka. Allah ka ba da aminci yanda manomanmu za su yi noma a wannan shekara ya rabbal alamin. Allah ka ba mu damuna mai albarka. Allah, muna roƙonka ka yaye mana wannan cuta ta corona. Allah, dukkan sauran musulmi ma Allah ka yaye musu wannan cuta. Wannan tsanani kuma da ya zo ma wannan al'umma ta musulmi, musamman a garin Makka da Madina, sanadiyar wannan cuta, Allah ka yaye shi. Allah ka yaye wannan tsanani. Allah ka kawo abin da zai ci, abin da zai sauƙaƙa ma musulmi yin ibadar hajji da umra a wayannan wurare masu albarka ya rabbal alamin. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. اللهم أعنا ولا تعن علينا، وامكر لنا ولا تمكر علينا، وانصرنا ولا تنصر علينا، وانصرنا على من بغى علينا، واهدنا ويسر الهدى لنا. اللهم اجعلنا لك ذكارين، لك شكارين، لك أواهين منيبين. اللهم تقبل توبتنا، واغسل حوبتنا، وسدد ألسنتنا، واستجب دعاءنا، واسلل سخيمة قلوبنا. اللهم اغفر لنا وارحمنا وأنت خير الغافرين، وأدخلنا في رحمتك وأنت أرحم الراحمين. اللهم زدنا ولا تنقصنا، وأكرمنا ولا تهنا، وآثرنا ولا تؤثر علينا، وارض عنا ورضنا. اللهم اشف مرضانا، وارحم موتانا، وعاف مبتلانا، وانصرنا على من عادانا. اللهم إنا نعوذ بك من الهم والحزن، ونعوذ بك من الجبن والبخل، ونعوذ بك من غلبة الدين وقهر الرجال. اللهم إنا نسألك فواتح الخير وخواتمه وجوامعه وأوله وآخره وظاهره وباطنه، ونسألك الدرجات العلى من الجنة. اللهم إنا نسألك خير الدعاء وخير المسألة وخير الفلاح وخير النجاح وخير الثواب وخير العمل وخير الحياة وخير الممات، ونسألك الدرجات العلى من الجنة. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم أصلح أهالينا وأولادنا. اللهم عافنا في ديننا ودنيانا وآخرتنا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.